Shi fa ɗan arewa ɗauka yake ya fi kowa a Najeriya, ko kuma ɗauka kuke ku country ɗinku daban ne, ban sani ba. Hassada, baƙin hali, ƙauyanci, jahilci da rashin sanin ciwon kai, ko ka san ciwon kan naka ballantana ka so na wani, ya ƙare wa 'yan arewa. Wai mutumin da yake top artist a duniya ma ta san da shi, yana da Grammy Award, ɗan ƙasata ne, ya ci gwamnatin jiharsa, na taya shi murna. Wa jahilai dabbobi suke cewa wai girman kai da wannan. Wa zan yi wa girman kai?
Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan magana na ta, inda wannan jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato kawun shi Davido, ya ci zaɓe, inda ta fito take taya sa murna, take taya kuma Davido murna. Haka zalika aka kalla bidiyon ta. Dalilin da ya sa abin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, da ta fito take mayar da martani akan wato faifayin bidiyon da yake yawo, take cewa 'yan arewa gabaki ɗaya wato jahilai ne, sannan kuma da rashin sanin makama inda za su tafi. Menene ra'ayinku a game da wannan suka da take yi? Kuma ita ɗin ma tana cikin 'yan arewa, amma kuma take wannan zancen, kuma ta faɗa duk gaba ɗaya. Bari in kunna muku dai ku ji daga bakinta. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Shi fa ɗan arewa ɗauka yake ya fi kowa a Najeriya, ko kuma ɗauka kuke ku country ɗinku daban ne, ban sani ba. Hassada, baƙin hali, ƙauyanci, jahilci da rashin sanin ciwon kai, ko ka san ciwon kan naka ballantana ka so na wani, ya ƙare wa 'yan arewa. Wai mutumin da yake top artist a duniya ma ta san da shi, yana da Grammy Award, ɗan ƙasata ne, ya ci gwamnatin jiharsa, na taya shi murna. Wa jahilai dabbobi suke cewa wai girman kai da wannan. Wa zan yi wa girman kai? Davido? To ai ni masoyiyarsa ce, kuma ni bana buƙatar ma ya san ni. Tunda ni ina son sa shi kenan. Shi yasa ba ku taɓa ci gaba, ba ku taɓa samun mai taimakon ku ba a rayuwa. Ƙauyanci da jahilci ne zai kashe ku na har abada. An muku nisan da ba za ku taɓa tadda mutane ba, saboda mugun halinku da rashin son junanku, balantana ku so wasu. Shegiya, in aka duba wayar kina nan full da waƙoƙin 'yan kudu. Ba abin da kuka sani, amma gani kuke kun fi kowa wayewa a duniya. Ba abin da kuka sani. Da yawa daga cikin ku, ban ce duka arewa ba, amma mutanen arewa mentalitin ku iri ɗaya ne. To yanzu da na yi posting ɗin da na taya Davido murna, ni celebrity ce ai. Kika sani ko in samu daman ganin shi a rayuwata? Idan na gan shi ai life changing opportunity ne, saboda duk arewa ba wanda zai min taimakon da mutumin nan zai min. Ba wanda zai min taimakon da mutumin nan zai min. Saboda ina gani na shi kyauta zai is nothing, saboda ya saba suna taimakon ƴan uwansu, suna gyara rayuwar ƴan uwansu. Ku kuma an bar ku a nan, ga talauci, ga baƙin ciki, an koya muku mugun hali, ƴan kutumar bura uba. To wannan post ɗin da na yi, na samu followers 5,000, sannan ina da views a Instagram 300,000 and 80 something dalilin posting ɗin da na. You are very stupid to think of that. Ai bana buƙatar Davido ya san ni, ni nake son sa, I'm his fan. Kaf arewa wane ne zaki posting ɗin shi ki samu wannan followers ɗin? Babu. Kaf. Sannan kaf celebrities ɗin arewa babu wanda zaki haɗu da shi ya sauya rayuwarki, saboda shi ma buƙata yake yi. To su kuma waɗannan mutanen, they are already billionaires, then they are singers. Ke stardom fa ba ƙarya bane, ɗaukaka ba ƙarya bane, ku ne ba ku san ciwon naku ba. Ku ne ba ku san darajar ɗaukakun da kuke tare da su ba. In ɗan arewa kaga ɗan arewa, kaga mutum a cikin masifa, to kar ka ɗauko shi a masifan nan ka dawo da shi ba, bar shi a cikin masifa ya ƙare. Saboda Allah kaɗai ya san dalilin da yasa ya bar shi a wannan halin da yake ciki. Engagement ake nema, we can't do it all alone. Ba za mu taɓa taimakon kanmu mu kaɗai ba, sai mun haɗa da taimakon wasu. Yanzu nan celebrity yana fitowa a kudu, za su taimake shi su ɗaga shi, amma a nan sai dai kai ta fama, kai ta fama, ba mai taimakon ka sai Allah. To ka tashi ka nema, mu ba ma gajiya da nema, ba mu lari da wani ba sai Allah.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da irin manya-manyan saƙo da take tura wa 'yan arewa. Duba da yanayin su dai suka taɓo ta, da idan suka kalli abu sai su yi shiru da bakinsu su yi gum. Amma 'yan comment section ba su iya yin wannan ba. Dalilin da ya sa ta fito ta mayar musu da martani, amma a yanayin tunanin nata ita kawai 'yan comment take yi wa, ba kuma 'yan Najeriyan baki ɗaya ba. Amma menene ra'ayinku a game da wannan zantuka da kuma batutuwan nata? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Ta.
Da muka saki sabon update za ku kalla. Kada ku manta ku share,